Cancanta a girmama shi. Duk wani musulmi yana jin manzon Allah sama ya cancanta a girmama shi. Da wanda ya san addini da wanda bai san addini ba, idan aka ce za a ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za a zauna lafiya ba. An ga wannan da yawa a duniya. An ga wannan da yawa a duniya. Ko karuwa ce aka zo gabanta aka ce za a ci zarafin manzon Allah sama, ta yadda ta mutu. Wallahi ta yadda ta mutu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ta mutu. Saboda haka babban soyayya ga manzon Allah shine biyayya, mu yi sunnan shi. Ya za ku ce kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba ka son sunnan shi? Wannan akwai tuƙa da warwara. Wa yadkhulu fihi, yana daga cikin son manzon Allah sama as-salatu alai, yawan yi masa salati. Ya dan wa, a yau salatin Annabi nawa kai? Eh, nawa kai? An tambayi wani malami ko Imamu na Malik ne, na manta, aka ce mai yin salatin Annabi sama kaman ƙarancin ƙafa nawa ya kamata mutum ya yi a rana ɗaya salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahimiya? Ya ce to ragon musulmi dai a sami shi da kamar 300, rago wanda ba mai ƙoƙari ba a same shi da 300. Yau akwai ragwage ko babu? Eh, ka ce akwai ragwagen ragwage. Yanzu wani ko 100 baya yi a rana, ko 100 salatin Annabi, ko 100 rana ta fito faɗi ba kai salatin Annabi 100 ba, ai baka gode ma Allah ba. Baka gode ma Allah da ya ba mu manzo Allah sama, ya baka manzo Allah matsayin annabinka ba. Irin alkhairi da ribar da ka samu a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kasa masa salati 100. Allah ya kiyaye. Wattiba'u sunnatihi, da bin sunnarsa. Bin sunnar manzo Allah shine zahirin kana son shi. Ba a yi ta tsalle-tsalle halara ta yi girgiza ba ko? Eh, a daka ganga, a yi tsalle, a juya, a ce halara ta yi girgiza ko? Da 'yan mata da samari, ba shi ne ba. Eh, ba shi ba ne. Bin sunnarsa shi ne. Malam ce wal ikhlas, yana daga cikin ayyukan zuciya tsarkake aiki, ikhlasi, kai abu saboda Allah. Yana daga cikin ayyukan zuciya ko kuma yana ƙarƙashin ikhlasi tarkun riya'i, kar ka dinga yin riya. In za ka yi abu, ka yi abu saboda Allah, domin riya tana hana aiki ya tsaya. Yana daga cikin aikin zuciya barin annifaq, tarkun nifaq, kar ka zama mai munafurci, munafurci na addini, kana addini ba da gaske ba. Shi yasa ka ce musulmai a cakuɗe suke, da muminai da munafukai. Ga ibadar mutum za ka fahimci wannan. Wanda ya yadda ba a ibada sai da ilimi, kaga wani yana cikin muminai. Wanda ya ɗauka cewa ibadar za a yi ta kawai da ka, ba sai an koya ba, wannan ko ba ce ma komai ba, ka san yana cikin munafukai. Don mumini ba zai bauta ma Allah ba a cikin jahilci, ya san Allah ba zai karɓa ba. Yasa duk wanda yake neman ilimi mumini ne. Duk wanda ya naɗe hannunsa baya neman ilimi, yana ibada da ka, kar ka daɗa ka rage, munafiki ne. Kar ka daɗa ka rage, munafiki ne. Ko wajen sallar su ma tana bambanta ai ko? Idan mumini tashi yin sallah, yana ƙoƙarin kwatanta sallah da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma munafiki zai da samu kawai. Akwai sallah na gani Wani ya yi ta baya ruku'i, ma'anan baya ɗagowa daga ruku'i, daga ruku'i yake tafiya. Kuma kowa irinsa zai kalli duk mai wucewa, ba ruwansa da wasu kai da kai, yana tsaya gaban Allah. Duk wanda zai wuce suna arba. Ya taɓa baku labarin wani da ya wuce mutane suna sallah, ya ce ɗazu na wuce kuna sallah, don kuna sallah ne ban tsaya ba. Wani ce na ganka. Ya ce ya gan shi. Shi da ke cikin sallah ya gan shi. Da Allah, wace irin sallah ce wannan? Akwai bincike ko? Wattauba, da tuba, ka dinga yin tuba. Kar ka yadda kai ka domin a cikin zunubi, kai mai sabon Allah ne kawai. Ka dinga yin tuba, kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka. Ka yawaita istighfari, ka yawaita istighfari. Duk da kana aikata laifi, to kullum ka ce Allah na tuba. Kar ka yi rijistan laifi ɗin, ka yadda ka yi ɗin, duk abin da za a yi maka. A'a, kullum ka dinga roƙon Allah. Allah ne mai laifi ne, Allah ka shirya da ni, Allah na tuba, na tuba. Eh? Malamai suka ce ko mace ce kake da ita, za ta yi laifi, ta yi laifi da ce maka mai gida a yafe, a yi haƙuri, ba zan sake ba. Gobe kuma ta sake yi. Ta yi laifi, ce ba zan sake ba. Gobe ta sake ce ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Za ka iya zama da ita akan mace mai gardama, wanda ba za ta yi laifin amma za ta ce maka ta tuban ba. To saboda haka Allah yana son a tuba. Wal khawfu, da nuna tsoron Allah.